Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Awal Ali Umar, kamar yadda kuka sani. A ni ne mamallakin wannan channel mai Koyi Crypto TV channel. So ba tare da bata lokaci ba, class ɗinmu na yau shine a zan nuna mana yadda ake amfani da wannan exchange na Skrill, misali a sai Kenyan shilling ka tura wa mutanen Kenya ta hanyar amfani da wannan katin da muka yi magana a cikin VIP group. Saboda yanzu ba kowane kati zan dinga faɗan katin da muka yi aiki da shi ba, saboda tsaro da kuma ainihin mutanen da ba sa so mu wannan harka suna saka mana ido wajen yin magana. Insha Allah ku biyo mu. Yanzu farko abin da zan fara yi shine zan je a P2P, sai na nemi wanda nake so ne wannan harka da shi insha Allah. To yanzu zan ci. Yawa, assalamu alaikum. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga nan a ɓangaren sashin a P2P kenan, kamar yadda kuke gani. To abin da kawai zaka fara yi shine zaka zo nan sai ka danna wannan filter din, sai ka danna. In ka danna sai ka zaɓi KES, Kenyan, yana nufin Kenyan shilling kenan. Sai ka zaɓa, sai ka danna. Idan ka riga ka danna, gashi nan misali ya kawo ma. To hanya guda biyu ce. Zaka iya fara zuwa kan Skrill ɗinka. Misali ka zo kan Skrill ɗinka haka. Misali na buɗe Skrill. Misali gashi nan ina cikin Skrill ɗina. To abin da kawai zaka fara yi yanzu shine, kun ga wannan Mastercard wannan ne, to ba da shi zan yi amfani ba. Zaka zo nan gurin da aka sa send ɗin nan ne, sai ka danna. To in ka danna nan, ba Skrill to Skrill zaka tura ba, a international transfer zaka yi. Sai ka zo ka danna shi. In ka danna international transfer nan gurin, sai ka mayar da shi aka bar shi a USD ɗinka nan. To a nan zaka canja ka mayar da shi wannan kuɗin da na nuna mana a can. Sai ka zo ka rubuta KES, Kenyan shilling. Gashi nan kun ga ya zo, sai ka danna. Misali kun gani ya kawo. To abinda suke amfani da shi, suna amfani da M-Pesa ne. To wannan M-Pesa din free of charge ake tura shi. To abinda kawai zaka yi anan shine, an ka sa $100 wani katin zai wuce. To amma katin da muka gwada yayi aiki daidai da daidai shine wannan katin da zan gaya mana a cikin group yanzu na gama wannan class namu. Yanzu zan tura mana. Gashi nan ma dai na dora na faɗa tun da wani ya riga ya yi tambaya akai. So gashi nan. To yanzu abin da zaka yi, kakkasa misali wani katin yakan dan bada matsala. To kawai ka sa misali 90 99 ka bar shi a haka, saboda sometimes wani katin yakan bada matsala. To kawai abin da zaka yi yanzu, wannan adadin amount shi zaka kwafa, sai ka zo ka kwafe shi. Misali in ka danne zai baka kwafi. To ka kwafa kenan. Yanzu exact amount ɗin nan zaka je kai nemi mai P2P da shi a can wanda zai karɓa. Payment method ɗinsa shine M-Pesa. To kawai sai ka dawo cikin Binance ɗinka, gashi nan, sai ka danna. Misali ka zo kan wannan inda aka sa filter, kun ga dama nan KES ne, sai ka danna filter, sai ka danna. In ka danna sai ka pasting wancan kuɗin da ka ɗauko, gashi nan. To anan sai ka dawo da shi nan gurin, daga kan all ya koma kan M-Pesa, sai ka dawo da shi wannan. Ka manta nan gurin ka bar shi a haka. Sai ka danna misali, sai ka zo sai ka danna a yes, sai ka danna search, gashi nan. To a nan gurin wanda zaka nema wannan M-Pesa Kenya din Safari, shi zaka nema mai aiki. Kun ga wayannan duk su ne. To da shi zaka yi aiki. Kawai sai ka danna buy. Idan ka danna buy, dama ka riga ka kwafo wannan amount ɗin nan, gashi nan wannan amount ɗin ka kwafo. Kawai sai ka zo ka danna a paste. Gashi nan na danna paste. Kun ga za a bamu $88 ko $88.99, shine zai bamu 1632 Kenyan shilling. Kawai sai ka danna buy. To yanzu zai kai ni inda zan nemi details ɗinsa. To ka riga ka danna buy, ba mu karanta ba shi da terms and condition. Okay, ga terms and condition ɗinsa. Kun ga ya ce, "Please send me a text or WhatsApp." Why ga number sa. "If I delay in releasing your coin, kindly don't call to avoid interruption and further delays." To wannan shine abin da ya faɗa. To abin da kawai zamu danna yanzu, zamu danna tap payment to payment pages. To gashi nan note ya dan karo, wannan auto message ne, ba ruwanka da shi. Yanzu abubuwan da kake nema, kana neman wannan sunan, kana neman wannan number. To kawai ga dan wani guri nan da aka rubuta wannan abin nan box nan guda biyu, sai ka danna. To kawai sai ka koma cikin Skrill ɗinka. Ka danna Skrill ɗinka, sai ka danna continue. Da dama mun zaɓi M-Pesa. To a continue sai ka zo ka zaɓi send to someone, tunda wani zaka turawa. Gashi nan. To inda aka zo aka sa account number nan gurin, zaka zo ka saka account number ɗin sa ne, sai ka zo kai pasting ɗinta. Gashi nan. Sai ka cire wannan zero kwata kwata, cire shi, ka cire, sai ka zo sai ka je ka kwafo sunansa. Sunan gashi, sai ka kwafa haka. Gashi nan na kwafa sunansa, sai na zo na saka. Ka kuma ta kuna tare da Awwal Ali Umar, kuma wannan class ne da muke gabatar da shi a cikin VIP group. To ga bayani kuma still da mutum duk wanda yake sha'awar koyon wannan harka arbitrage trading, one on one training yake buƙata ko kuma yana buƙatar shiga group, to zai iya tuntuɓar mu a cikin wannan number 07063694038. To gashi dai a ka'ida yanzu misali, alhamdulillah, na sa sunansa. To suna buƙatar kuma in sa ainihin misali last name ɗinsa. To anan kawai zaka iya pasting haka last name, zaka ƙara zuwa sai kai pasting. Kawai sai ka zo ko ka danna continue gaba ɗaya ko kuma ka bar shi. Zaka iya barin sa, duk ba wani abu bane. Wannan gurin kuma da kuma nickname is optional, ba sai ka sa ba. Kawai sai ka sa continue.
Kun gani, yanzu ya riga ya kawo mana. To direct zai kai mu a inda zamu yi. Misali, zamu duba sai mu confirming abubuwan da muka saka. Ku tuna ku gani, debit card zamu yi amfani da shi. Gashi nan $99 USD, fee ɗin kun ga zero ne. Exchange gashi nan 1.00 is equals to duk shilling ɗaya suna siyar da shi a 107, duk shilling ɗaya 0.3912, duk shilling ɗaya kenan. To kaga abin da shi a receiver zai receive 10 10,632, mu kuma abin da zamu biya.